To masu kallonmu da sauraron ma daidai wannan lokaci, labaran duniya kai tsaye daga nan Hamada Radio mita 91.3 zango na FM tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Rundunar sojan Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe gwamman 'yan bindiga a Kwanar Dutse Mai Riga da Poka a jihar Neja da kuma Angon Turai a ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da rundunar sojan ta wallafa a shafinta na Facebook a yau Laraba. Sanarwar dai ta ce an kai farmakin ne a ranar Talata lokacin da 'yan bindiga suka farwa sansanonin sojin ta ta hanyoyi uku. Kazalika sanarwar ta ce sojojin sun mayar da martani ga harin 'yan bindigar da harare ta sama da ƙasa, lamarin da ya kashe gwamnan 'yan bindigar. Gwamnatin jihar Zamfara ta karyata zargin da ake na cewa Gwamna Lawal ya ciyo bashin kuɗi a jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana irin waɗannan ikirari a matsayin wani mummunan hali na Sahara Reporters. A ranar Litinin da ta gabata ne Sahara Reporters ta bugo wani labari mai taken "Rahoton musamman: Takardun kasafin kuɗi sun fallasa ikirarin ƙarya da gwamnan Zamfara na rashin karɓar lamuni. An karɓi bashin naira biliyan 34 a ƙarƙashin gwamnatinsa." A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar a Gusau, ya bayyana Sahara Reporters a matsayin kafar yaɗa labarai ta yanar gizo da ke jin daɗin yaɗa labaran ƙarya. Sanarwar dai ta ƙara da cewa aikin Sahara ba wai kawai aikin jaridar bogi ba ne, ya samo asali ne zuwa da suna gunzo, wato wanda ke da alaƙa da ƙarairayi wajen bayar da rahoto. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya kaddamar da aikin gina gidaje 500 wanda zai laƙume naira biliyan 22. Aikin da aka kaddamar a ranar Talata ana sa ran zai rage matsalar ƙarancin gidaje a jihar. Kuma aikin zai hada da gadaje 300 masu ɗakuna uku da kuma gidaje 200 masu ɗakuna har huɗu. Gwamnan ya ce wannan aikin yana cikin shirin gwamnatin sana inganta rayuwar jama'a da kuma gyara birane. Ya bayyana cewa lokacin da ya hau mulki gwamnati ba ta da gidaje nata. Don haka za a sayar da waɗannan gidaje ga ma'aikata da talakawa da sauƙaƙƙen farashi da tsarin da zai amfana da su. Ana sa ran kammala aikin cikin watanni 12 a unguwar Wajake da ke ƙaramar hukumar Wamako a sabon birnin Sokoto. Da ƙasashen ƙetare, hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka CIA ta karyata ikirarin shugaban ƙasar Donald Trump da ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon kan cewar sun lalata baki ɗayan shirin nukiliyan Iran, bayan muggan hare-haren bama-bamai da ƙasar ta kai a cibiyoyin Fordo da Isfahan da kuma Natanz. Rahoton binciken hukumar ta CIA ya ce hare-haren da shu'umin bama-baman da Amurka ta kai a ranar Lahadi 22 ga watan nan da muke ciki kan tashoshin nukiliyar Iran a Fordo da Natanz a Isfahan ba su lalata baki ɗayan shirin ƙasar na ci gaba da sarrafa makamashin nukiliya kamar yadda shugaban Amurka da ma'aikatar tsaronsa suka shela ba. Kana rahoton ya ce hare-haren, duk da cewa an yi amfani da bama-bamai da sauran kayayyaki mafi haɗari a duniya wajen aiwatar da su, ba su yi wani mummunan lahani ga cibiyoyin nukiliya ƙasar ba. Binciken ya ce illar da hare-haren na Amurka ka iya wa shirin nukiliyar Iran bai wuce na tsawon watanni ba. Hakan dai ya sha bamban da ikirarin da shugaba Donald Trump da ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon suka yi na cewa sun lalata cibiyoyin nukiliyar Iran. To duka duka abin da ya sauka labaran nama daga ciki na daidai wannan lokaci tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Karamanta za iya samun waɗannan da wasu labarin a shafukanmu na sada zumunta kan YouTube, Facebook, Instagram da kuma shafin na X wato Twitter a kan JKD Media da kuma JKD Media_. Da fatan za kasance cikin kwashin lafiya.